Sarki Alƙanin Bello. Sarki Alƙanin Bello. Sarki Alƙanin Bello ya riga ya fito. Hey! Sarki Alƙanin Bello ya riga ya fito. Sarki mai tuta uku. Sarki Alƙanin Bello. Wallahi ga Sangon ɗin da ya fito. Sangon ɗin shi ma ya fito. Sangon Alƙanin Bello. Sangon Alƙanin Bello. Kaka tashi, kaka tashi. Sangon Alƙanin Bello. Sangon Alƙanin Bello. Za a fafata ta yanzu kai tsaye a nan Marbanyan ya gina Idris Ɓamɓarewa. Alƙanin Bello, Sangon, za a fafata wannan damben kai tsaye. Kallo da sauraron mu, yau ne alƙawari ya riga ya cika. Ga Sarki Alƙanin Bello, ga Sangom a nan Marbanyan Ya, wanda za a fafata damben. Ga su da kowanne su yanzu suna nan suna ta shiryawa a wannan damben da za a fafata tsakanin Sarki Alƙanin Bello mai tuta uku. Kada kuma ta masu kallo sauraron mu, wannan damben ɗaukar fansa ne wanda Allah ya sa Sangom ya samu sa'an Sarki Alƙanin Bello a jihar Katsina. To gashi nan dai za a ƙara maimaita wannan damben a nan jihar Nasarawa, a nan gidan Idris Ɓamɓarewa. Damben ₦500,000 za a fafata tsakanin Sarki Alƙanin Bello da Sangom na Kawoje. To masu kallo sauraron mu, to masu kallo sauraron mu, ga Sangom na Kawoje yana nan shi ma yana shirya wannan dambe da za su fafata da shi da Sarki Alƙanin Bello. Kada ku manta masu kallo sauraron mu, wannan dambe an taɓa yin shi a jihar Katsina, kuma ga su za a maimaita a nan jihar Nasarawa, gidan Idris Bambarewa, wanda akwai ɗaya akan Sarki Alƙanin Bello. Ba san miji tuwo ba sai idan miya ta ƙare. Yanzu za a fafata kai tsaye a nan Marbanyan Ya gidan Idris Bambarewa, wanda za a fafata damben ₦500,000 tsakanin Sangom na Kawo da Sarki Alƙanin Bello, inda ga Sangom ne yana ta shiryawa a wannan damben da za su fafata kai tsaye a nan Marbanyan Ya gidan Idris Bambarewa. To ga mai gidan Sangom nan dai ya shigo, Alai Salisu Ofisa, yana mai abin arziki, yana ta bashi kuɗi a wannan damban tun kafin a fara fafata damban. A gashi na yana ta zuba mai naira a wannan damban da za su fafata yanzu kai tsaye a nan Marbanyan Ya gidan Idris Bambarewa. Alai Salisu Ofisa kenan yana ta bashi kuɗi kafin a fara fafata damban nan kai tsaye a nan Marbanyan Ya gidan Idris Bambarewa. Sannan ga Yalo na ɗan tata, shi ma yana ba Sangon kuɗi a wannan gidan na Idris Bambarewa kai tsaye. Yanzu yanzu ne za a fafata wannan damban a nan Marbanyan Ya gidan Idris Bambarewa, za a fafata wannan damban. Ga Salisu Bagobiri nan ya ƙara dawowa kan Sarki Alƙanin Bello, yana ta zuba mai kuɗi a wannan damban da za a fafata kai tsaye a nan Marbanyan Ya gidan Idris Bambarewa. Yanzu yanzu ne za a fafata wannan damban. Alai Salisu Ofisa kenan. Ga shi ne yana ta ba Ali kuɗi, kuma yana mai kashedi a wannan damban cewa lalle ba fa faɗa, damban wasa ne kuma al'adunmu ne na gargajiya. Wannan damban kai tsaye za a fafata a nan Marbanyan Ya gidan Idris Bambarewa.
Ta masu kallon sauraron mu, ga sarkin nan dai fa yana ta shiryawa a wannan damban, inda ga Amusu Rojan nan yana da ya shaida yake yi, ga kuma sarki mai matasan dambe a ta dan Bunza, ga kuma sarki mai matasan dambe, sannan ga Ali Kanin Bello yana ta shiryawa a wannan damban da za a fafata da shi da Sangom kai tsaye a nan Maraban Nyanya, gidan Idris Bambarewa. To masu kallon sauraron mu, mun gode. Ga Sangom nan na kawo je.
Ya ce kan bakwai bayan mun gama dambe da Sangon, in Allah kai mu rana ce da kai da garkuwar Cindo.
Sangom na kawo je.
Mai girma sarki Alkanin Bello suna tare da shi 100%. Kuma idan kuka yi dambe da Alkanin Bello yau, ya ƙara tura min ₦100,000 da ya ce da kai da dogon Messi. Duk wanda ya raga wani rana a yau, Allah ya isa ya ji da wani Ganduje. Yana gaba ya kama mai da Allah. Daga jawabi daga bakin da wani Ganduje.
Wannan salamu alaikum. In Allah ya kai mu rana ce akwai damban Ali Kanin Bello da garkuwa.
To idan Allah kai mu rana ce akwai Alƙarin Bello da shi da garkuwar Cindo ₦500,000, sannan Sangom da Dogon Messi shi ma ₦500,000 a wannan gidan idan Allah kai mu rana a ta yau. In ji magana daga bakin Janwai na Ganduje. To ga jawabin nan.
Yanzu na turawa ɓambarewa naira miliyan 1.
To ka ji bayani daga bakin Janwai na Ganduje.
Insha Allah.
To mun gode, mun gode.
Allah ta gaba da wani Ganduje. Mun gode. To labaran nan da bismillah. Baba labaran ka gaya musu bashi kowane minti biyu biyu
Yanzu a biya mu watsi.
Sangom kenan wanda za su fafata damben kai tsaye da shirya sarki Alƙanin Bello, wanda ya riga shirya kai tsaye a nan barbayin ya kira Idris Bambarewa. Ali Ali sarki kenan da tuta uku, Alƙanin Bello ya shirya kuma wanda za su fafata dambe a nan barbayin ya. To ga Sangom ne yana gaisa da masoya a wannan damben da za su fafata da shi da sarki Alƙanin Bello. Sannan kuma ga Alƙanin Bello shi ma yana gaisa da masoya, wanda zai zai za a fafata wannan damben kai tsaye a nan gidan Idris Bambarewa da ke nan Maraban Nyanya. Ga damben na arga an saka turmi na farko tsakanin sarki Alƙanin Bello da Sangom kai tsaye a nan Maraban Nyanya, gidan Idris Bambarewa. Sangom na kawoje, Alƙanin Bello, Sangom na kawoje, Alƙanin Bello, Sangom da farbaza, la ilaha illallahu, Alƙanin Bello da jabbaza. Ga daban nan, Alƙanin Bello, Sangom, Alƙanin Bello, Sangom, Alƙanin Bello, Sangom. Ga daban nan, ga daban nan, Alƙanin Bello, Sangom. Ga daban nan, Alƙanin Bello, Sangom, Alƙanin Bello, Sangom, Alƙanin Bello, Alƙanin Bello, Sangom, Alƙanin Bello, Sangom, Alƙanin Bello, Sangom. Ga daban nan, bazari bazari. So ga daban nan an dawo, sarki Alƙanin Bello, Sangom na kawoje kai tsaye daga nan Maraban Nyanya, gidan Idris Ɓambarewa. Sarki Alƙanin Bello, Sangon na kawoje. Ga daban nan, Sangom, Alƙanin Bello, Sangom, Alƙanin Bello, Sangom, Alƙanin Bello, Sangom, Alƙanin Bello, la ilaha illallah. Ga daban nan, Sangom shine mai farin baza, Alƙanin Bello mai jan baza. Ga daban nan, Alƙanin Bello, Sangom, Alƙanin Bello, Sangom, Alƙanin Bello, Sangom. Ga daban nan, ga daban nan, sarki Alƙanin Bello, Sangom, Alƙanin Bello, Sangom. Ga daban nan, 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 la ilaha illallah. Dan ba ta riga ta ɗau zafi ba. Sarki Alƙanin Bello, Sangom, kai tsaye a nan Maraban Nyanya, gidan Idris Ɓambarewa. Alƙanin Bello, Sangom, turmi na farko ya ƙare. Alƙanin Bello an busa, Alƙanin Bello an dawo daidai. Sangon, Alƙanin Bello, Sangom, Alƙanin Bello, Sangom, Alƙanin Bello, an dawo daidai, an dawo daidai, an dawo daidai, an dawo daidai. Alƙanin Bello, Sangom. Ga daban nan, ga daban nan, Wallahi sun dawo dambe. Sangon na ta kawo hari fa. Alƙarin Bello, Sangon, Alƙarin Bello, Sangon. Gadaban nan, gadaban nan, gadaban nan, Sangon, Alƙarin Bello. Gadaban nan an dawo, gadaban nan an dawo. Alƙarin Bello, Sangon na kawo je. Alƙarin Bello, Sangon na kawo je. Gadaban nan, gadaban nan, an dawo dambe, an dawo dambe. Alƙarin Bello, Sangon na kawo je. Sangon, Alƙarin Bello, an dawo dambe. Gadaban nan fa, wallahi ga dambe an dawo. Gadaban nan, Sangon na kawo je. Alƙarin Bello, Sangon na kawo je. An dawo. Gadaban nan fa, na kawo je, Sangon. Yanzu na biyu kenan, yanzu sai minti 2, sauran minti 1. Gadaban nan, Sangon, Alƙarin Bello, Sangon, Alƙarin Bello, Sangon, Alƙarin Bello. Cewa masu kallo sauraron mu, ga shi na yadda tabbata kayaya tsakanin Sarki Alƙarin Bello da shi da Sangon na kawo je. Eh, ga yadda tabbata kaya, yadda tabbata kaya tsakanin Sangon da shi da Sarki Alƙarin Bello. Sakamakon an samu matsala a wannan damban, an samu matsala a wannan damban, an ce a bar damban nan. Damban ba fada bane ba. Hey, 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 Sangon! Damban ba fada bane ba tsakanin Alƙarin Bello da Sangon. Bayan sun fafata, sun fafata, an samu matsala, aka ce a raba damban na haka nan. To haka take, 'yan kallo da sauraron mu, damban ba fada bane ba. Sai mun gode, mun gode.